أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Lahadi, wanda zai kama 12 ga watan 8, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 3 shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake tara mu wannan masallaci mai tarin albarka na Boston Barak. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana muwafaka gurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa da kwanciyar hankali. Sannan muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka a bisa ni'imomin da yake mana, musamman ni'iman zaɓe da aka gabatar. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gaba. Wato godiyar ma ba mu san da wani irin kalmomi za mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda nasara da ya bamu. Allah ta'ala ya ba musulunci nasara. Allah yana cewa kullama auqadu naran lil harb atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasada. Har kullum ashabu shimali su abinda suke yi kullum suna nan akan aiki, kuma aikin akan ashabul yamin suke kullum su. Ana nan ana ta kulle kulle, ana ta makaru, sai sun gama kullawa sai Allah ta'ala lokaci ɗaya sai warware abu. Musulmai suna can suna bacci, ba su ma sani ba abubuwan da aka kulla, musulmai ba su sani ba, sai da abin ta bayyana kowa ya gani a fili, sai da aka gama komai sannan mu muka gani. Kaga amma sun daɗe suna kullawa, amma lokaci ɗaya Allah ta'ala ya ce a'a, ba ku isa ba. Akan wannan gaba muke gode ma Allah subhanahu wata'ala bisa wannan zaɓen da ya gabata. Wannan maganganun zan maimaita su ne ba wai don ba a sani ba, a'a, domin ina maimaita su ne karatun da muka yi ma a unguwarmu mun yi irin wannan maganganu. Wato muna maimaita su ne domin ya je kunnen kowa da kowa. Ku da kuka sani da muka saba sai mu yi haƙuri, amma akwai har yanzu inda sautinmu yake zuwa suna da buƙatar su ji wato yadda al'amura suke tafiya. Don haka abinda muka sani ne, ashabu shimali wato sun zaɓi abokansu ashabu shimal, wannan a fili take. Kuma saboda society ne muke sakayawa, amma a wancan unguwar mu ba wani sakayawa, kawai faɗa muke gaba gaɗi kawai. To a cikin yana ɗaya daga cikin hikima na addini, li kulli majalin maqalin, kowane bigire da zancensa da ake yi, kowane ɓangare da yaren da za a faɗa a fahimci wannan abin da ake nufi. Idan na ce ashabul shimali wancan ɓangaren, idan na ce ashabul yamini kuma mu kenan, ma'abota dama da ma'abota hagu. A nan wato gaba ɗayansu sun tattaru sun zaɓi ɗan uwansu. Sannan kuma wato abu na gaba, sun haska mana wata fitila wanda ba taɓa haska irinta ba. Kuma da suka tashi haska fitila sai suka haska ta a kansu. A madadin su haska ta a kanmu, sai suka haska ta a kansu, sai muka gansu a fili, sai muka gansu tsirara. To wannan muna gode ma Allah subhanahu wata'ala.
Amma wannan abin da suka yi ba, wato shi ya kamata mu yi. Allah ta'ala ce, wa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ba kwa aikata irin haɗin kai da suke aikatawa, idan ba kwa aikata irin ayyuka da suke aikatawa nagartattu, da haƙuri da suke yi wurin tabbatar da abin da suke so, wallahi idan ba za ku aikata ba, Allah ce takun fitnatun fil ard, zai zanto fitina a ban ƙasa. Me fitina a ban ƙasa a wurin Allah? Wato a kaskantar da wato tauhidi, a ɗora shirka. Wannan shine fitina a ban ƙasa. Sannan kuma wannan shine fasadi a wurin Allah subhanahu wata'ala. A rusa tauhidi, a tabbatar da shirka, wannan shine fasadi a ban ƙasa a wurin Allah. Kai kuma watakila za ka yi fassara wani abu daban, fasadi shine abin da kake gani barna a wurinka. Sannan kuma sun daɗa asirinsu ya tonu, mun tabbatar yanzu su miliyan 6 da ɗoriya, wannan kowa ya tabbatar. Domin ashabu shimal duk inda suke sun dangwala ma ashabu shimali, ya tabbata mana yanzu wato miliyan 6 da wani abu. Hadda a ringizonsu, jiran kai daɗe, hadda a ringizon da aka yi miliyan 6. Da wannan shine adadinsu kenan. Sannan kuma mu kuma ƙuri'ar mu sai muka kasa ta gida huɗu. Gida huɗu muka kasa ta. Kashi ɗaya muka zaɓi masu lema, kashi ɗaya kuma muka zaɓi masu kayan shara, kashi ɗaya kuma muka zaɓi masu lemu da abarba. Sannan kuma kashi ɗaya kuma ba mu yi zaɓe ba. Kashi ɗaya ba mu yi zaɓe ba. Wala'alla ku nan cikin bariku ba ku da ‘'yanci rani. Mu can da yake muna da ‘'yanci rani, washe garin zaɓe ga su nan birjik, a ranar zaɓe ga su nan birjik. Yadda ka san su a da ba wanda ya tafi gida. Musamman haka ɗin ya faru a bisa la'alla ko rashin kuɗi dai kenan, ko kuma rashin adalci ba da shugabanni ba su musu ba. Shi yasa sai suka ji sun gaji da wannan abun, yasa ba su je sun yi ba. Ɗayan biyu ne dai, ko dai rashin kuɗi ko kuma dai rashin adalci da ba a musu ba a nasu ganin, a nasu tunani, shi yasa ba su yi ba, shi yasa kowa bai tafi ba. Amma kamar wancan zaɓuka da suka wuce, ai mun gani, in za ka tafi zaɓe ma kyauta za a baka ka shiga, tiket ɗin moto kyauta ne nan arewacin Najeriya gaba ɗaya in za ka je duk kyauta ne. To sannan kaga wannan adadin gaba ɗaya mun kasu kashi huɗu, kashi ɗaya gashi a can, kashi ɗaya gashi a can, kashi ɗaya gashi a can, kashi ɗaya kuma gaba ɗaya bai ma fito ba. To kaga kenan muna da yawa. Kuma abin da ake so a tabbatar cewa mu ɗin ba mu da yawa, su ne masu yawa. Sai Allah ta'ala kunyata su ya karyata su. To ina ma zai yiwu mutumin da yake da mata huɗu yana da 'ya'ya wajen 30, da mutumin da yake da mace ɗaya da ƙyar ya haifi biyar ya ce sun isa, wani ma uku, wani huɗu, wani biyu, wani ma ɗaya ya ce sun isa. Amma wancan kuma gashi nan da 'ya'ya 30, 40 duka nashi ne, kuma duk za su yi dangula su yi zaɓe. Amma wai yake cewa daidai ne ko kuma har ma ya fi ku yawa. Kwanan nan ake nuna hoton amshakin mai kuɗin nan na birnin Kano, Alhassan Ɗantata, da shi da iyalansa. Idan ka ga iyalansa za ka rantse da Allah gari guda ne, duniya ce guda, duka kuma iyalansa ne, daga 'ya'yansa, jikokinsa, tattaba kunnuwa, kaza kaza kaza, ga su nan duk kuma shi ɗaya. To haka ne irin wannan mutane suna da yawa. Mata huɗu wasa ne? Mai mace ɗaya ya kamo mai mata huɗu ba zai yiwu ba. Kawai farfaganda ce suke yi. To kaga anan, mu kuma anan yanzu, kaga kenan inda za mu gane adadinmu, A Kano muna da miliyan 1 da wani abu wanda suka yi zaɓe. A Lema muna da miliyan 6 da wani abu. A kayan shara muna da miliyan 8 da wani abu. To in ka haɗa nawa za ka samu? Ga miliyan 6, ga miliyan 1 da rabi, ko ina da rabi, ya zama nawa? Eh? 12 ko? 15? To, miliyan 15 malam. Miliyan 15. Sannan kuma ga nawa? Ga wancan guda ɗaya ko? Ya zama 16. Shi kuma can miliyan 6. Kaga an fi su da miliyan 10. Ko da miliyan 1 ka fi ba ƙarami ba ne, balle miliyan 10. Wannan wasu ne wai suke so da su ci, su rinka gaya ma duniya su a Najeriya yanzu su ne masu yawa, sun fi kowa yawa. Don haka duk abin da suke so shine za su tabbatar. Kowane irin hukunci wanda za su ɗauko ƙazanta daga Turai, auren jinsi ne, menene da menene, hana sa hijabi ne, hana kaza ne, hana kaza ne, duk za su kawo su tabbatar da shi a nan ƙasar. Amma Allah ta'ala sai ya kunyata su, ya hana su. To kaga wannan ba karaman nasara bace ba. Dan haka sai mu rinka gode ma Allah subhanahu wataala. Amma kuma mu mun sani ai ba ƙarfin ba ne yanzu. Kowa yanzu ya sani ba ƙarfin mu ba ne, ƙarfin Allah ne subhanahu wataala. Kaga musulunci kenan. Lokacin da muka kwanta muka ce ba za mu yi zaɓe ba, a lokacin kuma shi Allah ta'ala da yake musulunci kayansa ne, sai ya ɗaukaki musuluncin kuma. Eh, mu musulmai ɗin mun kwanta, yawancin muka ce ba za mu yi zaɓe ba, sai Allah ta'ala kuma ba zai kunyata musulunci ba. Duk da haka, domin a ka'ida dama Allah subhanahu wa ta'ala shi musulunci yana da ƙarfi lokacin da ake tsangwamarsa, ake wulaƙanta shi, lokacin da mabiyansa suke da rauni, lokacin kuma zai haɓaka shi, lokacin zai tashi. Yanzu ka lura lokacin da ake zagin musulmai, 'yan ta'adda ne, 'yan kaza ne, lokacin da Boko Haram da Alƙa'ida da menene suka fito. Tun da ake a duniya ba a taɓa samun yawan musulunta kamar irin wannan shekarun, babu shi a duniya. Saboda a lokacin ana zagin musulunci, a madadin mi kowa ya tsare shi, sai ma kuma yake samun jama'a da yawa. To wannan shine musulunci. Yasa Allah ta'ala ce idan ba za mu taimaka ma wannan addinin ba, Allah ce wallahi da sannu zan kawar da ku in kawo wanda za su taimaka ma wannan addinin. Haka Allah ya ce. Da haka mu shiga taitayin mu, duk lokacin da muka tabbatar da al'amari na musulunci ne, to shikenan. Ba ruwanka da wani mutum, in dai aka ce ɓangaren musulunci ne, ko ma wani iri ne, ka zaɓe shi kawai. Sai ga wasu na cewa matarsa Kirista kaza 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 kaza. To shi mai lema, shi ma matarsa Kirista ce, kuma a cikin Adamawa suke, duka musulmai ne. Su kuma wancan menene? Wancan cikin su dama ya zamantakewar take, musulmin ma yake a can, wai bai iya musuluntar da ita ba. To ai ba ita muka zaɓa ba, kuma ba ita za ta yi mulkin ba, shi ne zai yi, kuma shi musulmi ne. Sai dai ka ce zai yana da rauni ko, to shi ma wancan yana da rauni. Dukkan wanda suka tsaya a musulunci suna da rauni, to sai yaya? Wani zai ce magana Fatiha, dukkan su ba za su kawo Fatiha ba, wallahi ba za su kawo Fatiha ba daidai dai, ba su isa su karanta Fatiha yadda ake so ba. To menene shi a mulki adalci ake so, ba musuluncin ka ake so ba. Ana son farko akwai musulunci, amma adalci ake so. Da adalci da ƙarfi iya mulki shine ake so. Yanzu misali yanzu za a je yaƙi, ga gwarzo jarumi, ɗan daba, ɗan fashi, ɗan kaza, ɗan kaza, da yana shaye-shaye, amma jarumi ne. Ga kuma mai kwana yana sallah, kullum yana riƙe da Ƙur'ani, yana karatun Ƙur'ani, salihin bawa. Dan Allah idan za a je fagen yaƙi, wa za ka ɗauko? Wancan za ka ɗauko, saboda menene? Shi ya saba, ya iya. Wancan wannan kuma abin da ya iya, wato karatun Ƙur'ani da azkar da wane da wane da wane ne, shine iya. Fa ni'ima shi din. Amma idan wancan fagen za a je, to wancan ake so. A zamanin Annabi haka ya faru. Akwai wani mashayin giya, ya ce zai zo a tafi yaƙi da shi. Sahabbai suka ce a annan mashayi ne, wa zai je da shi? Annabi ce a yana da ƙarfi, jarumi ne, ku bar shi.
Da ya shiga aka tafi da shi, babu wanda ya kashe ashabu shimali kamar shi. Kaga ya amfani. To shi mulki wai ba haka ba yake ba, a'a, in so samu ne dai a samu musulmi jarumi mai kaza mai kaza mai duk qualities din ya haɗu, amma ba samu ba sai amfani abin da aka samu. Saboda menene? La'alla mutanen ne wannan din shi ya dace da su. Duk lokacin da ga Allah ya ɗaura shugaba, wannan shugaban shi ya dace da irin kalar wannan mutanen. Marigayi Albani ai ya faɗa, yake cewa shi wannan da kuke so ɗin bai dace da ku ɗin ba, saboda shi shi ɗaya ne mai gaskiyar. In ya hau ma haushi zai ba ku, in ya hau ma haushi zai ba ku. Sai ya kawo misali guda ɗaya, ya ce na daga cikin kwamiti da aka kafa na zaɓe a wancan lokacin, aka tara kuɗi, akwai daga cikin 'yan kwamitin wani wanda ya handame su gaba ɗaya, awon gaba da su, aka neme shi aka rasa, ya tafi da su, shikenan. To irin wannan ce fa al'ummar ba. Sai ga mutum salihi kaza kaza, da zarar an kai shi wurin sai ga ba shi ba ne ba. Da haka al'umma gaskiyar lamari yanzu mun gane, kuma Allah ta'ala ƙara taimaka mana. Kowa addu'a yake mai kyau, kowa yana fawwala wa al'amarin zuwa ga Allah yanzu. Yanzu kaga yanzu muna fatan alkhairi zai zo. Sannan kuma abu na gaba na ƙarshe, muna kira zuwa ga musulman Kaduna, musulman Taraba, lalle su tabbatar sun yi ɓangaren musulunci. Domin wancan mutanen yanzu babu wani ɓoye-ɓoye, ɓangaren su kaɗai suke yi, shi kenan ta bayyana. Da haka mutanen Kaduna mun sani a cikin group-group da za mu tutturawa akwai mutanen Kaduna da yawa, domin akwai da yawa wanda suka gaya mu suka ce ya kamata a ƙara yin bayani akan wannan. To hakikanin gaskiya mu dai roƙon mutanen Kaduna da muke roƙon ku muke yi, muna haɗa ku da Allah, ku yi musulmai, kada ku yi wanda ya ce wai zai haɗa da ashabul shimali ya kada ashabul yamin. Gaskiya kar ku yi wannan, kar ku yi wannan. Idan kuka yi haka kun tozarta musulunci, idan kuka yi haka kun wulaƙanta kawunan. A tarihin Najeriya gaba ɗaya ba taɓa samun jarumin namiji goga da ya aikata abin da gwamnan ku ya aikata, ya tumɓuke abin da ba a tunanin za a iya tumɓuke shi, ya ɗauko mataimakinsa a matsayin ɗan uwansa a wurin addini. Ba taɓa tunani ba tun da aka fa Najeriya ba ya haka ba, shi kaɗai ya yi wannan abu. Inda ya yi fasadi ya yi ɓarna a jiharsa, ko wannan kaɗai ya isa a masa menene, a saurara masa. Duk wani abin da ya, duk wata ɓarnan da ya yi, wallahi wannan abin guda ɗaya da ya yi ya doɗe kunnensa, Najeriya, kudancin Najeriya, ƙasashen duniya, ƙasashen arna suka ca a kansa a wannan lokacin. Amma sai doɗe kunne ce wallahi sai ya tabbatar da wannan abu, kuma ya tabbatar jiharsa ce. Aka zo zaɓe na biyu ce kar ma ku zaɓe ni ashabul shimal, ashabul yamin kaɗai nake su zaɓe ni, kuma ashabul yamin suka zaɓe shi, kuma ya ci gagarumin kuma rinjaye. Da haka wannan karon ma ku yi haka. Haka nan musulman Taraba gaba ɗaya, musulman Taraba ku fito ku zaɓi musulmi dukan ku gaba ɗaya, ƙwanku da kwarkwatan ku, kowa da kowa ya zaɓi musulmi. Ba shi kenan ba? Tun da yanzu ba kara kenan, ba jin kunya, ba jin nauyi, inda an haska to shi kenan, falillahi alhamdu. Muna gode ma Allah akan wannan ni'imomin sa da yake.